Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 21 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Washe gari a makarantar sa Amira, bayan sun fito lectures, Bishira ta wuce wajen cin abinci dan ta taho da yunwa ne ko karya ba ta yi ba. Su kuma ba su da buƙatar cin wani abu, sai suka zauna inda suka saba zama. Amira ta sanar da Samira abin da Nabil ya mata jiya. Ta ɗora da cewa gaskiya raina ya ɓaci sosai, shi yasa ko wayarsa ban ɗauka ba. Lallai Nabil ina ganin sa salihi, ashe shi ma eh ne. To kin gane ƙawata, wallahi wannan ɗabi'ar haka samarin zamani suka ɗauke ta. Su ma wasu 'yan matan suna ba su haɗin kai. In ma mace ba ta yin haka to bata waye ba, amma ni a gani na tunda bai taɓa yi miki haka ba, sai yanzu da ya ga an kusa biki sai ki mishi uzuri, dan gaskiya Nabil ya jima yana da kwansanki, dole idanuwansa su rufe miki haka. To yanzu ya zan yi? Kin ga mami ta ja kunne na akan kar na saki jiki da shi. Eh, su dama iyaye hangan su kar mace ta saki jiki har wani abin ya shiga tsakaninta da wanda za ta aura. Wato kar ta yadda mu'amala ta banza ta shiga. Kin ga haka ta soma faruwa to zai iya fasa auren, dan dama abin da yake zumuɗi kenan. Amma dai dan wasanni irin na soyayya wannan normal abu ne a wajen wasu tunda soyayya ce. Duk da shi ma ba kyau, amma samari sun maida shi abin ado a gunsu. Shawarar da zan baki shine ki yi taka tsantsan, kar ma ki sakar masa a jikinki, iyaka wasanni ne. In kin ji zaki iya sai ki bashi haɗin kai, in kuma ba zaki iya ba to shikenan ki nuna masa ba kya so. Anya Samira zan iya kuwa? Zaki iya mana tunda kina son shi. Ko zaki ce kiss ɗin da ya miki baki ji daɗin shi ba? Ta faɗa tana zolaya. Amira ce ta bige ta aka faɗa, Samira ta kwashe da dariya. Gaskiya ni dai ina tsoro. Ai dama ba lokaci guda zaki saka masa fuska ba. Duk lokacin da ya miki ki nuna ba kya so, amma banda dogon fushi kamar yadda kika yi jiya. Yana baki haƙuri ki hakura, ku sha soyayyar ku. Ke ni ma fa ina dan taba hakan da baby na, duk da babu kyau amma dai ba ma wuce gona da iri. Wato dai Samira ina ganin ki kamila, ashe ke ma ƙwallon duniya ce ko? Samira ce ta kwashe da dariya tana cewa ai harkar so ba wani kamila. Dan gaskiya ina ɗaukan soyayyar mu da Kabir da matuƙar muhimmanci. Haka suka ci gaba da hira. Amira ta gane karatun da Samira ta yi mata sosai, sai dai can kasan zuciyarta tana kin lamarin domin ta san babu kyau. Amma za ta yi tunda tana son Nabil za ta ba shi haɗin kai su yi soyayyar su, tunda da na wani lokaci ne har su yi aure. A yinin ranar Nabil bai kira ta ba, shi ma ya ɗauki fushi, ya ɗauki fushi ne shi ma. Dan dama ya ɗan yi nazari a kanta wanda ya kyautata zaton za ta sauko da kanta ne har ta koma har ta dawo su ci gaba da soyayya. Har ta koma gida shiru bai kira ta ba, sai hakan ya dame ta, ta kasa sukuni. Sai wajen bayan sallar magariba ta kira shi, bugu biyu ya ɗauka yana sauke ajiyar zuciya da cewa kin azabtar da zuciya ta Amira. Tsoro da fargaba su ne suka hana ni sake kiran ki saboda ban san irin hukuncin da zaki min ba. Ashe kai ma ka san baka kyauta ba. Ki yi haƙuri a bar su, tsabar san ki ne ya jani ne hakan, ke ma kin san ina matuƙar ƙaunar ki. Dan Allah Amira ki bani haɗin kai mu ji daɗin soyayyar mu. Amma ka san dai babu kyau ko? Amma kuma aure za mu yi. Ai babu wani abu tunda dai muna son juna. Dan Allah da yake dage akan soyayyar mu. Shikenan zan yi tunani, amma za ka zo yau? Gaskiya ba zan zo ba har sai kin yi tunani saboda kar na zo na kare miki laifi. Ni kuma ina son ganin ka dan bana so na yi kewarka a yau. To zaki bani irin soyayyar da na baki jiya ko so ɗaya ne? In baki yarda ba Allah ba zan zo ba. Nabil ya faɗa cikin yaudara domin ya harbo irin san da take mushi. Ko me ya nema za ta bashi. Amira ce ta sauke numfashi, shikenan ka zo amma so ɗaya kamar yadda ka buƙata. Yanzu na san kina so na sosai Amira, Allah ya nuna mana auren mu mu sha soyayya. Ta ce amin tana dariya sai ta kashe wayar. Sai yanzu ta ji kwanciyar hankali a cikin zuciyarta da suka shirya da Nabil ɗin. To tun daga wannan lokaci ne Amira ta saka wa Nabil jiki. Yana taɓa ta tare da gudanar da soyayya shan minti. Duk da mami tana iya kokarinta na jan kunnenta sosai, amma ina, soyayyar Nabil ta yi sa zuciyarta ba ta jin kira. Ita kam tana jin daɗin abin da suke domin ta kamu da son kasancewa da shi sosai. A chatin kuwa babu irin sakin layin da ba sa yi har su samu gamsuwa. A wannan lokacin abin da suka fara ya soma shafar karatunta domin ba ta samun bacci sosai saboda raba dare da suke suna hira.
A ɗakin ta take makalewa da sunan tana assignment, mami kuwa bata fahimci komai ba. Bangaren Anas kuwa shi kan tsaftatacciyar soyayya yake gudanarwa da nanansa, duk da ita dai a zuciyarta ba haka take so ba. Ta so a ce suna taɓa soyayya irin ta zamani ko za ta rage zafi. Nan kuwa ita ma mace ce irin wayayyen nan. Har haushinsa take ji idan ya zo hira ko hannunta baya kamawa. A da tana zaton ya waye tunda aka waje karatu, amma kuma sai ta ga sabanin haka. Dole ta danne ta yi haƙuri gudun kar ta nuna masa wani hali ya ce ya fasa auren. Dan gaskiya tana mugun son shi. A taƙaice ma santa ya fi nashi, shi yasa maman take yawan ja mata kunne ta rage rawar jikin da take a kansa gudun wulakanci nan gaba. Biki saura sati 2 ana ta shirye-shiryen biki duka ɓangarorin. Mami ba ƙaramin kuɗi ta kashewa Amira ba na kayan ɗaki. Na abin da ta ce tana so sai ta siya mata. Da yake ta san su Nabil suna da kuɗi, ba ƙaramin waje zai ajiye Amira ba. Nabil ya tsara musu yanda bikin zai kaya saboda ya fidda fati wanda za a yi har guda uku. Amira ce ta nuna mami, aiko ta ce san babu wanda za a yi. Ita albarka take nema a auren. Na haka ko sun dage za su yi to fa Amira babu inda za ta je. Hakan bai wa Amira daɗi ba, amma dole ta ɓoye saboda dole ta bi yanda mami take so domin ba ta da kamarta. Haka dole ta sanar wa Nabil, shi ma bai ji daɗin hakan ba. Sai kawai sanar da mominsa, ita ma ta ce hakan ya mata. Amma ya bata nan mami su yi magana da ita ko da Mother's Day ne su haɗa musu ana gobe biki yayi. Nabil da bai so ba domin ya so a ci uban nera a bikinsa sosai. Haka ya bata namba ɗin mami ya wuce. Da daddare ne momi ta kira mami suka gaisa, sannan ta gabatar da kanta. Ita ce momin Nabil. Nan suka sake sabuwar gaisuwa da yake ba su taɓa ganin juna ba. Hasali ma yau ce ranar farko da suka fara yin waya. Momi ce ta roki mami arzikin su haɗa wa yaran Mother's Day. Ba dan ranta ya so ba ta amince, ta ce sai ta faɗa Nabil yanda abin zai kaya a ranar ya zo ya faɗa mata. Ita ma sai ta shirya. Haka suka rabu cikin mutunta juna. Ɓangaren Nana kuwa ita ma dai ta ji haushin babu dinner a bikin balle su bridal shower. Ta so ta yi fati kusan biyar, amma dole ta hakura saboda Anas shi ma ya nuna baya son ko ɗaya daga cikin fatin. Dan shi da za a ji shawararsa ko Mother's Day din ma ba za a yi ba. Kawai da ya amince ne saboda iyayensu ne suka haɗa abun. Maman Nana ita ma ta so a yi shagali sosai, amma ga yanda sauran iyayen mata suka tsara haka ta danne damuwarta. Ta mu baya a akan ayi Mother's Day din kawai. Ana saura sati ɗaya biki, Anas ya bujuro Amira da wani zance wanda ya sa duk suka ɗauki fushi da juna. A ranar da ya zo hira ya buƙaci ta raka shi mota kamar yadda suka saba. Tana zuwa mota suka fara wasannin su kamar yadda suka saba. Amma ranar sai ya zarce ya kai hannunsa a kirjinta. Tana jin haka ta ture shi. Dagowa ya ce, "Wai me haka ne Amira? Naga saura kwana 7 fa ki zama mallaki na, me dan kin bar ni na zarce abin da muke yi?" Kaga Nabil, babu abin da zan yarda da shi. Saura kwana nawa na zama mallakin ka? Ka yi haƙuri mana. Amma kin san cewar aure za mu yi, bai dace ki min haka ba. Yau ko da a ce kanki na ce ki bani, wallahi Amira bai cike hana ni ba, saboda mun riga mun zama ɗaya. Wallahi ba mu zama ba, sai dai mun kusa zama. Haba Nabil, ya kamata ka da cikin hayyacinka ba. In dai akan san ki ne ba zan taɓa dawowa cikin hayyacina ba. Kuma Amira, ina so daga yau zuwa gobe ki yi tunani. Ina so ki bani hakkina zuwa yamman gobe in Allah ya kai mu. Dan gaskiya ina gab da mutuwa a cikin yanayin da nake. Amira cikin zafin rai ta ɗaga hannu ta wanka mishi mari mai kyau. Wallahi ko da zaka mutu ba zan taɓa baka kaina ba har sai idan an ɗaura auren mu. In ma giyar wake ka sha to ka dawo hankalinka, ka tuna da wacce kake magana. Nabil, ka fara bani tsoro, anya ba auren sha'awa kake sanyi da ni ba? Ni kika mara akan na buƙaci haƙina, aure fa za mu yi. Wallahi Amira zan mutu, da gaske nake, ki bani haɗin kai. Amira ce ta ja dogon tsaki ta buɗe motar ta fice da sauri. Dan zuciyarta yadda take harba ba za ta iya misaltawa ba, ko ba za ta iya tsaya ta bashi amsa ba don komai zai iya faruwa. Nabil ne shi ya kwala mata kira, amma ina ko wagen shi bata yi ba. Ya riki sitiyarin motar tare da furta, "Wallahi da ni kike, sai na fanshe marin da kika yi min duk da kika zo gidana, wawu ya kawai. Oh, da da kika bari nake soyayya da ke, ashe ke karma iska ce. Zan yi maganin ki kwanan nan." Sai da ya tada mota ya kira abokinsa ta je ya sa a idansa biyu. Suka gaisa, sannan Nabil ya ce, "Ina so ka haɗo min maganin ƙarfi da duk wani abu da ka sani tare da abin da zai sa na ji ƙarfi sosai.
Ina so na sha su domin na haukata amaryata yanda sai na kusa kashe ta. Taja ne ya kwashe da dariya, shegen aboki, mai taimaka haka ne? Nabil ne ya ja tsaki ya kwashe yanda duk suka yi, ya bawa Taja labari. Ya ce, haba abokina, saurin me kake? Ka san fa ba kowace mace ce ke yarda ta ba da kanta ba kafin aure. Ko ni matata ba ta yarda da hakan ba har sai da na aure ta. Na haka kai ma ka bar wannan maganar, ka shirya wa zuwanta kawai. Shi yasa na ce ka haɗo min magungunan da zan haukata ta. An gama, in dai wannan ne zan kawo maka su da wuri. Kaji? Nabila ya mishi godiya sannan suka yi sallama. Haka ya isa gida cike da haushin Amira, ya yi alkawarin ba zai kira ta ba sai in ta neme shi. Ita ma hukuncin da ta ɗauka kenan, ta ce ba za ta taɓa kiransa ba har sai shi idan shi ne ya kira ta. Ya ba ta haƙuri akan abin da ya mata. Haka duk suka hau dokin zuciya, kowannensu yana ganin bai kyauta ba. Ai tun daga ranar shedan yayi nasara, domin kuwa ba su nemi juna ba har ana saura kwana 2 biki. Samira ta kula da hakan, ta tambayi Amira abin da ya haɗa su, bata ɓoye mata ba komai saboda suna sirra tsakanin su. Ai ita ma goyon bayan Amira ta ce ta yi daidai akan abin da ta yi, kuma ta ƙara kame kanta. Sannan kar ta kira shi har sai ya neme ta. In bai kira ta bayan aka ɗaura auren, dole da ya sako, tunda an ɗaura sai ya yanka ta ya dafa ya ci. Ƙarshe kenan. Amira ta ƙara jin ƙaimi sosai akan yadda Samira ta mara mata baya, sai ma ta daina damuwa akan rashin kiran nata da bai yi ba, ta ci gaba da hada-hadar biki. A ɗaura auren Amira tun kwana 2 suka zo. Maman Samira ita ma a ranar suka tattaro da iyalanta zuwa gidan mami ya sai an kare biki. Dangin su Innawa su ma sun yi kara sun zo har kusan mutum 10. Da yake mami ta buƙaci haka, kuma su ma sun zo domin su dangwala arziki. Dr. Hindu ta yi tafiya kusan wata da ita da mijinta sun je ƙasar waje. Sai a ranar ta dawo saboda ta halarci bikin Nabil, dan babban aminiyarta, da kuma bikin Amira ya kawarta wanda take ganin ta kamar danginta. Duk da abin ya zuwa rana ɗaya, amma ta yi alkawarin kowanne za ta ba su lokacinta a yi bikin a gama. Bata taɓa sanin cewa Nabil shine mijin Amira ba, saboda ita ko katin bikin bai je hannunta ba saboda ba ta ƙasar. Tunda aka tura katin a online bata kula ba saboda ta yi busy da kula da mijinta. Haka ta shirya ta fara zuwa gidan mami. A ranar suka sha aiki tare da taya mami shirye-shiryen bikin. Sai dare ta bar gidan tare da ba mami haƙuri akan ba za ta samu zuwa gobe ba saboda tana da uzuri, sai ranar ɗaurin auren za ta zo. Mami ta nuna mata babu damuwa. Taja shi ma a ranar ya iso tare da wani abokinsa da ya rako shi, suka sauka a wani ƙaramin hotel. Har sai an kammala bikin Nabil, a can ya same su. Taja ya bashi tsarabarsa, sannan ya ce shine gudunmawarsa domin ya kashe kusan 15,000 a haɗo magungunan da yake na manya ne kuma masu kyau da tsada har guda uku. Nan ya soma yi wa Nabil bayanin yadda zai yi amfani da su. Wannan shine zaka sha shi yanzu. Wannan kuma zaka sha da safe, zuwa yamma zaka sha wannan na ƙarshen. Wannan kuma zuwa jibi daurin aure zaka sha shi. Zai ɗauki kusan sati guda yana aiki a jikinka kuma ba zai takura ka sosai ba. Nabil ya dinga godiya tare da buɗe robar. A ranar ya shanye ta sana tanɗe baki, ya kwana tare da su Tajo, sai safe ya nufi gida domin ƙarasa shirinsa. A gidan su momi kuwa dangi duk sun haɗu an cika gida. A jiya aka kai lefen Nana akwati 5 da ke tare da estarar jaka babba cike da sauran kaya. Haka ita ma Amira suka haɗa mata kusan kayan su iri guda. Ita sai yau za su kai akwatinta, don haka Hajiya Hindi ita ce kan gaba wajen masu kai akwati. Da misalin ƙarfe 11 na safe suka kama hanyar gidan su Amira. Hindi tun da aka doshi unguwar sarki ta tambayi yar uwar mami cewar amarya nan take, ta ce i. Sai take mamaki, tunaninta ya bata ko dai Amira ce, sai kawai ta tambayi suna amaryar suka faɗa mata. Nan take ta shiga rudani da mamaki. An kusa kaiwa gidan ta ce su sauke ta nan domin an tura mata sako ana jiranta a asibiti. Haka direba ya sauke ta, duk da ta bar motar ta a gidan su momi, sai kawai ta hauna pep ta wuce gida. Su kuma suka karasa gidan su Amira, aka yi musu babbar tarba tare da nuna musu godiya akan kayan da suka kawo. Abun gwanin ban sha'awa. Da suka tashi tafiya aka ba su kuɗi 20,000 tare da kayan ciye-ciye iri-iri. Suka rabu cikin mutunta juna da murna suka koma gida. Ko da momi bata gadar ta Hindu ba, bata damu ba saboda ta san halin aikin ta, sai ana tsaka da hidima sai ta saki ta wuce ganin marasa lafiya saboda kiran gaggawa da ake yi mata.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ayi saurare lafiya.